أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lakcar mu ta biyu tare da babban bakon mu Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph daga Kano, a nan masallacin Juma'a na Abba Islamic Center. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zan gabatar da Sheikh ya gabatar mana da muhabara. فليتفضل مشكورا ومأجورا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka yan uwa, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Asabar, 22 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 13 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka na Agga Islamic Center a cikin garin Jimeta cikin jihar Adamawa. Matashiyar lakcar mu a yau ita ce ba a raba hanta da jini. Ma'ana, da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa ne guda biyu waɗanda baka isa ka raba su ba. Irin yadda ba zai yiwu ka raba Allah da ma'aikinsa ba, to haka ba za ka taɓa iya raba sunna da Alƙur'ani ba. Da farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana akwai fitintunu da za su yi ta faruwa a ƙarshen zamani, wanda bayyanar waɗannan fitintunun yana daga cikin abubuwan da suke daɗa tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya faɗi abu kafin abin ya faru da sama da shekara 1000, kuma abin ya zo yana faruwa kamar yadda ya faɗa. To hatta samuwar waɗanda suke tutiyar su ba ruwansu da hadisai yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi zai faru. Rashin faruwar sama zai iya sa wani mai raunin imani shakka game da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ballantana kuma ba zai taɓa yi wa Annabi ya ce abu zai faru kuma ya zama bai faru ba, domin yana daga cikin sifofinsa huwa sadiqul masduq, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa: haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqu al masduq. Manzo Allah ya ba mu labari kuma shi ne gaskiya ne abin a gaskata, duk abin da ya faɗa yana faruwa. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: taraktu fikum shay'aini, na bar muku abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'daha, ba za ku taɓa ɓata ba in dai kun yi riko da su, kitaballahi wa sunnati, na farkon su littafin Allah, na biyu kuma sunnata. A wata ruwayar, kitaballahi wa itrati, littafin Allah da kuma iyalan gidana, wanda iyalan gidansa su suka fi kowa sanin sunnarsa. Yasa malamai suka ce Da ruwayar da ta ce sunnarsa da ruwayar da ta ce iyalan gidansa duk abu ɗaya ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce walan yatafarraqa walan yaftariqa, ba za su taɓa rabuwa ba waɗannan abubuwan guda biyu, littafin Allah da sunnar Manzon Allah da iyalan manzon Allah ba sa taɓa rabuwa. Sai ce hatta yarida alayya alhauda, har sai sun zo sun tadda ni a gefen tafkina, ma'ana tafkin Alkausara, wanda manzo Allah ya faɗa wata ƙorama ce da Allah ya bashi tana ƙofar gidan aljanna. Bayan an gama tsayuwar hisabi a ranar lahira, mutane sun sha kishirwa da tsayuwa, to duk wanda zai shiga aljanna cikin al'umma manzo Allah sai ya fara shan ruwa daga wannan tafkin sannan zai wuce. Kuma annabi ya ce duk wanda ya sha ruwan wannan tafki na Alkausara, da shi da kishirwa har abada, in kaga ya sha wani abin sha sai dai dan sha'awa. Kuma ya ce ruwan farinsa ya fi madara, zaƙinsa kuma ya fi zuma. Sannan ƙasar da za a samu a ƙarƙashin ruwan, irin yadda ake samun ƙasa ko taɓo ko laka a ƙarƙashin kowane ruwa, shi na tafkin Alkausara dusar turaren almuski ce. To mahalli shahid dai cikin hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce walan yaftariqa, Qur'ani da sunna ba za su taɓa rabuwa ba hatta yarida alayya alhauda, har sai sun zo sun tadda ni a tafkina. Wannan hadisi Imam al-Bazzar ya fitar da shi a cikin Musnad nasa, hadisi mai lamba ta 8993. Imam al-Hakim Abu Abdullahi an-Naisaburi ya fitar da shi a cikin Mustadrak, hadisi mai lamba ta 319, kuma wannan lafazin na Hakim ne. A ƙarƙashin wannan hadisi, bayan tabbatuwar cewa littafin Allah da sunna ba za su rabu ba, to sannan za mu san cewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani a tare suke, matsayinsu guda ne wajen tabbatar da hukunci ko kore shi. Sannan a cikin wannan hadisi akwai tabbatar da tafkin Alkausara, domin ambatansa ya zo walan yaftariqa hatta yarida alayya alhauda, wanda duk wanda ya ce bai yadda da sunna ba, bai yadda da hadisai ba, to yana daga cikin abin da bai yadda da shi ba shine maganar tafkin Alkausara. Domin fassarar Alkausara ta zo ne a cikin hadisai, ba ta zo a Ƙur'ani ba. Ubangiji dai kawai ya kira shi Alkausar, inna a ataina kalkausar, mu muka baka Alkausar. To me wannan Alkausar ɗin ba za ka ji labarinsa ba da bayanansa sai ka dawo sunna. Shi yasa wasu daga cikin masu son zuciya sai suka ce Alkausar ɗin ai ana nufin Nana Fatima, ita ce Kausar. To amma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ingantattu sun tabbatar da Alkausar wata korama ce a ƙofar gidan aljanna da Allah subhanahu wataala yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai wata wanda zai tara al'ummarsa a wannan waje, kamar da kowane annabi an masa baiwar irin tasa, kuma zai tari tasa al'ummar bayan an gama tsayuwar alkiyama a bakin tafkin nasa. Ƙoƙarin bambance ko rarrabe tsakanin sunna da Alƙur'ani ta hanyar yin imani da wani da kafircewa wani, ko da yin musun wani, ko shakka babu wannan kafirci ne. Duk mutumin da ya ce ya yarda da Ƙur'ani amma bai yarda ba da sunna, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan tabbatattu ingatattu, to wannan kafiri ne. Kuma ba wani ya kafirta shi ba, Allah subhanahu wata'ala ya kafirta shi kuma da nassin Alqur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a ayar Suratul Nisa, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗannan waɗanda suke kafircewa Allah kuma suke kafircewa manzannin Allah, wa yuriduna kuma suke son an yufarriqu su rarrabe bainallahi wa rusulihi tsakanin Allah da manzanninsa.
Wa yaquluna, suke cewa, nu'minu bi ba'din, min yadda da shashi, wa nakfuru bi ba'din, ba mu yadda da shashi ba. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabilan, suna son su riki wata hanya matsakaiciya tsakanin haka. Ma'ana sun ɗauki wani kaso na imani kuma sun bar wani kaso, wanda a ƙa'ida shine ko kai imani duka ko ka kafirce duka. To amma su sai suka raba ƙafa, suka ɗauki wasu abubuwan na imani suka yadda da su, wasu kuma sai suka ce ba su yadda da su ba. Kaga sun samar da hanya ta uku. To sai Allah madaukakin sarki dan ya fitar da dukkan wani mai imani daga shakka, domin sau da dama idan ka ce wa mutumin da yake la ilaha illallah a lafazin baka kafiri, wasu sukan ji nauyi, sukan ɗauka mai la ilaha illallah ba zai kafirta ba, ko ba za a ce da shi kafiri ba, tare da cewa shi addinin musulunci ba iya furucin la ilaha illallah ba ne kaɗai. Ko da ka furta la ilaha illallah, akwai abubuwan da in kana yin su ko ka ƙi yadda da su, to har yanzu sunanka kafiri. To dan Allah ya san akwai masu raunin imani da raunin fahimtar da za su yi shakka, sai shi da kansa ya ce ula'ika humul kafiruna, kuma ya ƙara da haƙƙan. Masu irin wannan ɗabi'ar kafirai ne fa, kuma da gaske. Ma'ana ko da Allah bai ce fa da gaske ba, magana Allah bai ce gaskiya ce, qauluhul haqq. To amma saboda an san akwai wanda zai yi tababa ko tantama, sai Ubangiji ya tabbatar da haka. To me ake nufi da suna ƙoƙarin su raba Allah da manzanninsa? Ƙoƙarin raba Allah da manzanninsa shine ƙoƙarin raba maganar Allah da maganar annabi. Ba wai ana nufin zatin Allah da zatin annabi ba, domin zatin Allah da zatin annabi ai daman a raba suke, ko ba haka ba? Amma abin da ake nufi, suna ƙoƙarin su raba maganganun Allah da maganganun annabi ta hanyar su ce maganganun Allah sun yi imani da su, maganganun annabi kuma ba su yi imani da su ba. Bari mu kawo misalai waɗanda za su daɗa tabbatar da haka. Za mu kuma yi da hankali wajen buga misali da Ƙur'ani, ba wai don babu ire-iren waɗannan misalai a cikin sunna ba, sai don waɗanda ake magana da su ɗin a cikin da'awarsu su suna ganin kawai da Ƙur'ani suka yadda. To bari mu ji, shin Ƙur'ani ya tuhumci wanda ya yadda da maganar Allah ya ƙi yadda da maganar annabawan Allah? Akwai haka misalai da yawa a Ƙur'ani, bari mu gwada. Na farko, mu ɗauki kisar Annabi Musa a matsayin namuzaj, abin da za mu buga misali da shi, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, babu annabin da ambatansa ya zo a Ƙur'ani da yawa kamar Annabi Musa. Ambatan Annabi Musa ya zo sama da sau 130 a Ƙur'ani. Shi yasa malaman ulumul Qur'an suke cewa kadal Qur'anu ay yakuna li Musa, kai ka ce Qur'ani littafin Annabi Musa ne, saboda an fi ambatansa sama da shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka bawa Qur'ani. Me hikimar da yasa Allah ya yawaita ambatan Annabi Musa a Qur'ani? Saboda halayyar mutanen Makka ta yi kama da halayyar Yahudawa ta fuskar taurin kai. Da haka gwagwarmayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ita, inda za a zo a baje a faifai a tarihi, zaka ga ta yi kama da gwagwarmayar Annabi Musa. Shi yasa sau da dama Allah yakan ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanenka sun yi maka kaza ne kamar yadda mutanen Annabi Musa suka yi masa. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dhalla sawa'a as-sabil. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban min as-sama' faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allah jahara. To shi yasa a hadisi shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sau da dama yakan ɗauki darussa a cikin rayuwar Annabi Musa. Duk wani abu da aka yi masa na ɓatanci, sai ya tuna Annabi Musa, sai ya ce rahimallahu akhi Musa laqad udhiya bi akthara min hadha fa sabar. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mutanensa sun yadda shi annabin Allah ne, amma abin da suka yadda da shi shine iya maganar da Allah ya gaya masa, da ita suka yi imani. Shi tasa ta Annabi Musa ba su yarda da ita ba. Annabi Musa ya sha fama da irin wannan gwagwarmaya. Ka iya cewa a cikin Yahudawa ma akwai 'yan tatsine, akwai 'yan ƙalaƙato, waɗanda sun yarda da Attaura amma ba su yarda da bayanin Annabi Musa game da Attaurar ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari a cikin ayoyin Suratul Ma'ida, ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, Ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya qaumi udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim albab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ku tuna yayin da Annabi Musa ya ce da mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Iz ja'ala fikum anbiya, ta yadda ya sanya annabawa da yawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku sarakuna, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abubuwan da bai ba wa sauran halittu ba kafin ku. Wannan duk maganar tuna musu abin da ya faru tattare da su ne, ba sa shakka akan wannan. Duk wannan abin tabbas ya faru, Allah ya yi musu shi, Attaura ta faɗa, Ƙur'ani ma ya labarta. To kaga ba sa shakkar annabtarsa, ba sa shakkar waɗannan abubuwan da ya gaya musu cewa Allah ya yi musu, haka ne Allah ya yi musu. To anan sai kuma umarni ya biyo baya. Sai Annabi Musa ya ce, ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ya ku mutane na, ku shiga ƙasa mai albarka wacce Allah ya wajabta muku shiga cikinta. Wala tartaddu ala adbarikum, kar ku yarda ku komo da baya, fatan qalibu khasirina, sai ku juyo kuna masu asara. Kaga wannan maganar Musa bai ce Allah ne ya ce ba, zahiri umarninsa ne nasa na kansa a matsayin sana annabin Allah, kuma wanda yake isar da sako a madadin Allah, wanda shi ka'idar annabi idan ya ce a yi kaza, ko ya ce Allah ne ya ce ko bai ce Allah ne ya ce ba, wa ya ce? Allah ne ya ce. To amma sai suka ce inna fiha qauman jabbari, ka san wannan gari akwai waɗansu manyan mutane masu girman jiki, wa inna lan nadkhulaha, mu ba za mu taɓa shiga wannan gari ba, hatta ya kharju minha, sai in sun fita. Fa in yakhruju minha, in sun fita, fa inna dakhilun, to mu za mu shiga. To shine waɗansu mutane daga cikin almajiran Annabi Musa wanda su ba su fanɗare masa ba, suna biyayya ga umarnin Annabi Musa wanda ya ba su umarni a karan kansa da kuma umarnin da Attaura ta ba su. Ma'ana waɗanda su ba sa rarrabe tsakanin maganar Allah ta hanyar biyayya da kuma maganar annabin Allah Musa alaihi salam. Su ne Yusha da Kalib, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. To su sai suke kiran waɗanda suka fanɗare suka kangare ɗin cewa, ya ku mutanenmu, ku shiga wannan gari da annabin Allah ya umarni a shiga mana. Shine qala min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu, in kuka shiga kuka bi umarnin annabin ku, fa innakum ghalibun, za ku yi nasara. Duk girman mutanen ba zai yi tasiri akan ku ba. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kuma ga Allah za ku dogara in ku masu imani ne. Abin nufi, duk mutumin da yake raba maganar Allah ya bi maganar manzan Allah ya ƙibi, to ba mai imani ba ne. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana Annabi Musa a ƙarshe ya yi musu mummunan addu'a, wanda wannan addu'a ta yi tasiri a kansu sakamakon sun ƙi bin umarninsa, har a ƙarshe ya kai su ƙara wajen Allah, ya ce la amliku illa nafsi wa akhi. Allah, sun fanɗare min, ba wanda nake iya juyawa in gaya masa ya ji sai karan kaina, sai ɗan uwana Haruna. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin, Allah ka raba tsakanina da waɗannan fasikai. Sifa ta biyu da aya ta tabbatar ga dukkan wanda yake ware maganar Allah ya ce zai bi ta, maganganun annabawan Allah ya ce ba zai bi ba, shine fasikanci. An kore masa imani, an tabbatar masa da fasikanci. Idan muka lura da kyau, wannan ayar ba fa da kafiran da basu yarda da annabta Annabi Musa ake magana ba, da wanda suka yarda annabin Allah ne.
Amma suka ƙi bin me? Umarninsa. Wannan misali na farko kenan. Misali na biyu, a cikin Suratul Baqara Allah subhanahu wataala ya sake ba da labari makamancin wannan. Wani lokaci Banu Isra'ilawa suka samu gawa a cikinsu, aka rasa waye ya kashe wannan gawar, sai rigima ta so ta kaure i junansu, za a yi faɗa. To a ƙarshe sai masu hankalinsu suka ce, ai ga Musa a cikinku, Musa annabin Allah ne, ane masa wahayi, mu je mu tambaye shi mana ya gaya mana wane ne haƙiƙanin wanda ya kisan kan, a madadin mu zo mu ta kashe junanmu ba gaira ba dalili bisa ga rashin sani. To shine suka zo suka gaya wa Annabi Musa. Shine Allah yake ba mu labarin wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha, ku tuna yayin da kuka yi kisan kai kuma kuka rinka tura wa junanku laifi game da kisan. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah kuma mai fitar da abin da kuke koyewa ne. To yadda abin ya faru, sun zo sun tambayi Annabi Musa alaihi salam, gashi an yi kisan kai a cikin mu, ba mu san waye ya kisan ba, ka roƙa mana Allah ya tona mana asirin wanda ya kisan. Kaga kenan ba wai ba su yadda annabin Allah ba ne, sun yadda annabin Allah ne, ba sa shakka akan annabta Annabi Musa. To shine Allah subhanahu wataala sai ya ce da Annabi Musa, gaya musu ga yadda za a yi. Shine Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Tuna yayin da Annabi Musa ya ce da mutanansa, Allah ya ce in ce da ku, ku je ku samu wata saniya ku yanka. Qalu, sai suka ce, atattakhiduna huzwa, Musa abin izgili zaka ɗauke mu? Ma'ana suna ja da maganar Annabi Musa alaihi salam tare da sun yadda da me? Annabtarsa. To haka in kai ta karanta ayoyin zaka ji yadda suka yi ta ja'in ja da shi, ya ce ayi kaza su ce ba za su yi ba, sai an yi kaza, a ƙara bayani su tirjiya, har a ƙarshe dai Allah ya ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'alu. Sun yi amma da ƙyar da su ɗin goshi dole uwan naki. Kamar yadda a yau zaka samu mutum yana ta tababa da tantama da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ƙarya yake, bai isa ya rayu babu hadisan ba. Misali na uku, shi ma dai a cikin Suratul Baqara, Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarabci Banu Isra'ilawa da tihu, ɗimuwa, bayan abin da ya faru ya faru a kissar da aka ce da su su shiga wani gari, suka ce ba za su shiga ba. Annabi Musa ya musu mummunan addu'a, sai Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi. To ƙasar ba za su shige ta ba, mun hana musu shigar ta sai sun yi shekara 40 suna ɗimuwa a ban ƙasa. Wannan ɗimuwar da suka yi, sun yi ta ne a fili wajen da ko shuke-shuke babu, ballantana bishiyoyin da za a samu inuwa. To Allah cikin rahamarsa da rangwamansa, tunda ya tsarar da su a fili a tsakiyar sahara, ga zafin rana, babu abinci, babu abin sha, sai rinka sa ana kawo musu abincin aljanna, soyayyen ɗan shila da ruwan zuma. Kaga waɗanda aka yi wannan tihun da su ba wai waɗanda ba su yarda da Allah ba ne ko ba su yarda da annabta Annabi Musa ba, sun yarda, amma ɗabi'arsu da ta fito fili ƙarara shine in Annabi Musa ya gaya musu magana suna ja. To shine suka zo suka sami Annabi Musa suka ce, lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa abinci ɗaya ya ishe mu. Fad'u lana rabbaka, ka gaya wa ubangijin naka, yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqaliha wa qisaiha wa qumiha wa adasiha wa basaliha. Annabi Musa ya ce, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? To da haka wannan ɗabi'ar ta ja da maganar annabawa, Qur'ani ya tabbatar da cewa annabawa sun gamu da irin wannan ƙalubale, musamman Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma ba daga ɓangaren waɗanda suka ce ba su yadda da annabtarsa ba ko ba su yadda da cewa Allah ne ya aiko shi ba, a'a, daga waɗanda suke tutiyar ma su masu imani ne da shi. Irin wannan abubuwan su ne suke faruwa a yau. Daman Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Ba wata magana da za a gaya maka face an taɓa gaya wa wani annabi daga cikin annabawa irinta. Fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika. Idan mutane sun ƙaryata ka, to haƙiƙa manzannin da suka gabace ka ma an taɓa ƙaryata su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, La tattabi'unna sanana man kana qablakum, sai kun bi hanyoyin waɗanda suka gabace ku. Hadwal na'ali hadwal qubbati bil qubba, taki da taki, kafa da kafa. Sahabbai suka ce, suwa kake nufi? Yahudawa. Ya ce, to suwaye in ba su ba? Ma'ana duk abin da za a samu cikin Yahudawa, to sai an samu irinsa a cikin wannan al'umma, kai sai namu ma ya fi nasu. Yanzu ku duba da kyau cikin waɗannan misalai da na bayar guda biyu ko guda uku. Su Yahudawa sun yadda Annabi Musa yana magana, amma maganar ce ba sa bi. Qalu sami'na wa asaina, sun ce mun ji maganar amma ba za mu bi ba. Malaman tafsiri sukan fassara ai sami'na qawlak wa asaina amrak, mun ji maganar taka, mun yadda kai ka faɗe ta, amma ba za mu bi ba. To amma ƴan ƙalaƙato na wannan al'ummar su gaba ɗaya ba su yadda ma annabi yana magana ba ne kwata-kwata. Su a wajensu annabi kurma ne, bai yi magana ba. Domin a yau idan ka ce da su, to ku kawo mana maganar annabin, ba za su iya kawo maka ko ɗaya ba. Abinda kullum suke cewa wai ai su ba su yadda ma annabin ya faɗa ba. To abin tambaya, shin annabin yana magana ko baya yi? In dai yana magana, to ina maganar? Yanzu mu kaddara cewa mu aje Bukhari da Muslim da Nasa'i da Turmuzi da dukkanin littattafan sunna, yanzu ku ku kawo mana naku sababbin maganganun na annabi, ko ba za ku kira su da sunan hadisi ba, mu ji daga bakin ku ya sunan su, amma maganganun annabi ne, babu fa. To kaga wannan ya nuna maka su sun ɗari ma Yahudawa, domin su Yahudawa sun yadda Musa ya yi magana, ga ma maganganun, amma ba su yadda ba, ba za su bi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani na bayyanar irin wannan ƙungiya tun kafin bayyanarta. Ta iya cewa bishara, duk da kalmar bishara tana da faɗin ma'ana. Akan ce bishara asali akan abin da zai faranta rai, kuma akan ce bishara akan abin da ba mai daɗi ba, ba mai faranta rai ba, a babin tahakkumi. Tahakkumi shine gwaba magana, kamar yadda Allah ya ce wa Bashir ladina innal ladina yaknizuna adh-dhahaba wal ladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah, sai ce fa bashirhum bi azabin alim. Ai musu albishir amma kuma da azaba mai raɗaɗi. Kaga a babin tahakkum, a gwaba musu magana, irin yadda mumini za a yi masa albishir da aljanna, to shi kuma kafiri sai dai a yi masa albishir da wuta. To manzo Allah yayi albishir, ma'ana bayani da labarin bayyanar ƙungiyar 'yan ƙalaƙato waɗanda suke cewa su ba su yarda da hadisai ba. Hadisi ya tabbata daga Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku an yaqa'uda ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi. Saura kiris za a yi wani zamani da wani mutum zai zo zaune akan shimfiɗarsa ko kujerarsa, yuhaddathu bi hadithin min hadisi, a zo a bashi labari ko a gaya masa wani hadisi daga cikin hadisai na. Kaga a nan sai manzo Allah ya kira maganganunsa da suna me? Hadisi. Kamar yadda Qur'ani ma ya kira maganganun Annabi da suna hadisi, za mu faɗa a nan gaba insha Allah. Sai manzo Allah ya ce idan aka gaya masa hadisai na, fa yaqulu, sai ya ce bainana wa bainakum kitabullah, mu tsakaninmu da ku sai dai littafin Allah ya raba mana gaddama. Fama wajadna fihi min halalin istahlalnahu, duk abin da muka samu na halal a Qur'ani kadai da shi muka yadda halal ne. Wama wajadna fihi min haramin haramna, duk abin da muka samu na haramci a Qur'ani shi kadai muka yadda da haramcin sa. Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, wa inna ma harrama rasulullahi mislu ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah ya haramta kamar wanda Allah ya haramta ne, daidai da daidai. Haka duk abin da Allah ya halatta kamar wanda manzon Allah ya halatta ne, daidai da daidai. Domin me? Shi ai manzon Allah baya halattawa baya haramtawa sai da me? Sai da umarnin Allah. Wannan hadisi Imam Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba ta 12, Imam Ahmad a cikin Musnad, hadisi mai lamba ta 17,194. Malamai sukan ce wannan hadisin alama ce daga cikin alamomin annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan ƙungiyar har annabi ya bar duniya bata bayyana ba. Ƙungiyar masu inkarin sunna sai bayan manzo Allah ya bar duniya sannan ta bayyana.
Domin kamar yadda za mu ji a namuzaj ta tarihinta, ta fara ne daga kan Khawarijawa. Khawarijawa ba su bayyana ba ma sai bayan kashe Sayyidina Umar. Kaɗan daga cikin misalai na abubuwan da Ƙur'ani bai haramta ba amma sunna ta haramta, kuma duk musulmi sun yarda wannan abin haram ne, kai har su wanda suka ce ba su yarda da hadisan ba, ba sa aikata wannan abin. Daga ciki na farko, mu sani jigon abin da sunna take wa Ƙur'ani shine bayyana shi. Ma'ana akwai abin da Ƙur'ani ya zo ya faɗe shi amma a rufe, sunna sai ta zo ta bayyana. Garin bayanin nan wani lokaci takan ƙayyade wani abin da Ƙur'ani ya bashi ƙofa buɗe, ma'ana ta yi masa iyaka, ko ta tantance wani abin da Ƙur'ani ya faɗa ba tare da ya tantance shi ba. To sannan kuma ko ta yi abin da ake kira da ta'asisi. Ta'asisi shine Ƙur'ani bai faɗa ba amma manzon Allah zai faɗa. Saboda me? Saboda daman Ƙur'anin ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama izinin ƙarasa bayanai. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum. Daka Qur'ani yana kunshe da bayanai, amma wa ke bayyana bayanan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na farko a matsayin misali, da wankan janaba da alwala, duk Qur'ani ya kira su da suna ɗuhuru, amma kowa ya sani wankan janaba daban, alwala daban. To wa ya raba? Ɗaukewar jinin haila ma Qur'ani ya kira shi da suna ɗuhuru. Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa a ayar alwala: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. In kuna da janaba, ku yi wani abu da ake kiransa da suna ɗuhuru. To sannan game da mutanen Quba, ayar Suratul Tauba ta ce: la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. To haka nan game da mata masu haila, Ubangiji ya ce: fa atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna, fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah. Wannan duhuru duhuru abubuwa ne mabambanta amma da suna ɗaya. To ya za mu gane wancan daban, wancan daban, wancan daban? In dai da lugar Larabci za ka fassara Ƙur'ani kaɗai, kuma da Ƙur'anin za ka fassara Ƙur'ani, ba ruwanka da sunna, to mace mai haila in hailarta ta ɗauke ɗuhuru za ta yi, mai janaba ma ɗuhuru zai yi, sannan wanda ya shiga ban ɗaki ya yi tsuguno ko ya yi bawali shi ma ɗuhuru zai yi. To me ɗuhurin? Duk abin da ka faɗa a Ƙur'ani ba za a samu bayanin ba, dole sai an koma sunna. Misali na biyu, kalmar asiyam, azumi. Azumi, abin da Ƙur'ani ya fassara azumi da shi shine daina magana. Allah madaukakin sarki da farko ya ce da mu: kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku wani abu sunansa as-siyam. A yaren Larabci as-siyam bi ma'ana al-imsak, mutlaqul imsaki shi ake kira da as-siyam. Shi yasa Larabawa Jarir yake cewa: khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin tahta al-ajaji wa ukra ta'alu kullu juma. Al-imsak anil harakati wal jari wal kalami wa an kulli shay bi mutlaqihi shi ake nufi da as-siyam. Shi yasa a Suratu Maryam tace: inni nazartu lirrahmani sawman, sai tace: falan ukallima al-yawma insiya. Saumin da Nana Maryamu take nufi, tana nufin kamewa ga biran magana. Maganar da za a yi mata tambaya game da ɗanta ta ba da amsa, wannan ba za ta yi ba. Amma ba tana nufin ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha abin sha ba, ba tana nufin namiji ba zai sadu da ita ba, daman ba ta da miji ai. To kaga in dai da Qur'ani zaka fassara siyam, abin da kawai siyam take nufi shine daina magana. To shin su waɗanda suka ce ba su yarda da Qur'ani ba, yau in watan Ramadana ya shigo magana kawai suke daina?
Kuma magana wace iri? Kowace magana. Kaga dole dole siyamu ba zai taɓa fassaruwa da Qur'ani ba sai ka dawo sunna. Kuma ko da suna tutiyar ba su yarda da sunnan ba, amma azumin da suke yi azumin da sunna ta tabbatar ne, azumin da hadisai suka tabbatar ne, ba azumin da su suke da'awar Qur'ani ya zo da shi ba. To haka na kalmar hajji, wanda hajju tana nufin az-ziyara, kamar yadda umra tana nufin alqasdu, nufi. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji da umra ga Allah. To shin hajju da wace ma'anar? Da ma'anar luga? In sun ce za a fasara Qur'ani da luga, tunda Qur'ani ya ce bilisanin arabiyyin mubin, shi Qur'ani balarabe ne. To a luga idan ka ce alhajju ana nufin kai ziyara, umra kuma ana nufin nufatar abu. To kaga ba zai taɓa yiwuwa kai aikin hajji ba da zunzurutun Alƙur'ani, sai ka dawo mai sunna. Akwai ayyukan da ake a aikin haji, Ƙur'ani ya yi ishara zuwa gare su, amma ba za su fahimtu ba, ba za su aiwatu ba, dole sai an haɗa da sunna. Ƙur'ani ya faɗi ɗawafi, wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baiti al atiq, inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Nan sa'ayi ake nufi, aka kira da suna ɗawafi. Shin sa'ayin nan daga ina zuwa ina ake yi? Da wanne ake farawa, da wanne ake karewa? Sau nawa ake yi? Wannan duk ba zai fassaru ba sai ka dawo ne sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajjin ku daga wajena, fa inni ara la'alli la ahujja ba'da ami hadha. To haka nan zakka, Qur'ani ya kira zakka. Zakka tana da ma'anoni da yawa, musamman a yaren Larabci ma'anarta shine tsarki da kuma ƙaruwa. To shin tsarkin me kuma ƙaruwan me? Sannan zakka akwai ta dukiya, akwai ta zuciya. Shi yasa malamai suke ba da ƙa'ida, duk wata sura 'yar Makka in ka ji kalmar zakka a cikinta, to zakkar zuciya ce. Domin a Makka babu zakkar kuɗi, amma akwai zakkar zuciya. Shine Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Zakatun nafsi shine abin da Annabi Musa ya ce da Fir'auna, da Allah ya ce izhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka. Zakka ta dukiya ita kan a Madina aka saukar da ita, a surori 'yan Madina. Kuma ita zakka ta dukiya akwai adadin dukiyar da ake wa zakkar, da lokacin da dukiyar za ta kai, da abin da za a cire. Kuma zakkan nan sau ɗaya ake a shekara. Su kansu wanda suke cewa ba su yarda da hadisai ba, mun san ba kullum suke zakka ba. Idan ku da gundarin Qur'ani za su yi aiki, to kullum a cikin zakka suke, yadda suke kullum cikin sallah. Domin in ka ce ba za ka yi aiki da hadisai ba, da Qur'ani za ka yi aiki, to yadda za ka yi sallah biyar a rana, zakka ma biyar za ka yi a rana. Musamman tunda da zakka da sallah Allah yana haɗa su sama da waje 80 a Qur'ani. Wa aqimus sala wa atuz zakka. Da haka dole kana idar da sallah sai kuma ka ba da zakka. To daga wace dukiyar zaka ba da zakka? Kuma nawa zaka fitar na zakkar? Kaga dole wannan abin tambaya ne. Idan ma yanzu ya ce to daga kowace dukiya ne zan iya ba da zakka, to nawa zaka bayar? Rabawa biyu za a yi daidai ko uku bisa huɗu ko nawa? Ko ma me yayi a nan ya fita daga Qur'ani, ya zo da wani abu. To kaga magana ya ce iya da Qur'ani zai yi aiki, wannan ƙarya ne. Qur'ani ya haramta cin dukkan mushe ƙaunan wahidan, domin Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, innama harrama alaikumul maitata. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitan. Daka duk mushe Allah ya haramta a Qur'ani. To amma akwai mushen da na san su ma suna cin sa. To daga ina suka samu cin sa? Shine mushen kifi. Ba wanda yake yanka kifi kafin ya ci shi, a mace yake zuwan maka.
Kai ka je wajen masu suma, in suka kama kifin bai mutu ba yana motsi, sa shi ake a buhu ai ta buga shi sai ya mutu, kuma a haka suke ci. To ta ina suka samu wannan? Qur'ani bai faɗa ba, a sunna aka samu mushen kifi. Akwai mushen fara, kuma na san suna cin fara. A ina suka samu cin fara? Yaya ake a yanka fara kafin a ci ta? Sai ta yi mushe ake ci. A hadisi manzo Allah ya ce uhid lallana maitatani wa daman, an halatta mana jini biyu da mushe biyu. Sai ce jini biyu shine alkabidu wa tihalu, hanta da saifa. Shine Bahaushe ce ba a raba hanta da jini. Hanta asalinta jini ce, kuma ko yanzu ka samu hanta tsaftatacciya ka sa ta a cikin kwano, ka samu abin burga miya ka burga ta, zaka ga ta koma mai jini. To amma kuma ana cin hanta. To kaga cin hanta a hadisi ya zo, cin saifa a hadisi ya zo, domin shi Ƙur'ani gaba ɗaya jini ya ce haramun ne wa dama. To haka nan cin mushen kifi da cin mushen fara a hadisi ya zo, domin shi Ƙur'ani duka ya kuɗin goro ya ce almaitata. To haka nan akwai haramci ta fuskar auratayya. Ƙur'ani ya faɗi abubuwan da za a guda na aure, matan da ba za a aura ba, cikin hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa wal musanati. Zaka samu akwai wani nau'i guda biyu na mata da Ƙur'ani bai faɗe su ba kuma ba a aurar su. Shine tsakanin ya da ƙanwa, a haɗa su a aure su lokaci ɗaya. A tsakanin kai yar uwa da mata da kuma yar uba ko ƙanwar uba da mata. Kana auren mace ka auri yar uwarta ko ƙanwar uwarta, ko kana auren mace ka auri yar babanta ko ƙanwar babanta a lokaci guda, ba a haka. Amma wannan bai zo a Ƙur'ani ba, Ƙur'ani bai hana wannan ba. Da haka a hadisi ne manzo Allah ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a hada tsakanin mace ta kishi da yar babarta ko kanwar babarta, ko yar babanta ko kanwar babanta. Kuma na san masu aƙidar cewa Qur'ani zalla su ma ba sa haka. To a ina suka samu wannan? Kaga dole sai an komo zuwa ga sunna, ya zama dole uwan naki, dole a ce da mijin iya baba. To hakan nan akwai abubuwa da yawa na misalai game da irin wannan na hukunce hukunce wanda duk hankali ya san haka ne. Yanzu misali hukuncin ɗan luwaɗi, Qur'ani ya faɗi me za a yi wa ɗan luwaɗi kamar yadda ya faɗi me za a yi wa mazinaci, azzaniyatu wazzani? Qur'ani bai faɗi haka game da ɗan luwaɗi ba. To yanzu ko a wajen ku ɗan luwaɗi bai da hukunci? Maɗigo, mace ta nemi mace, kwata kwata Qur'ani bai maganin maɗigo ba. Mun taɓa tattaunawa da wani ɗan Kala Kato a program ɗina na Jawahirul Ma'ani, ya shigo sai ce wai a Ƙur'ani akwai maganar maɗigo. Na ce to kawo min ayar. Ya tubulin bituwa, babu maganar maɗigo kwata-kwata a Ƙur'ani. To amma duk da ba maganar maɗigo a Ƙur'ani, ana nufin ɗan ƴar maɗigo ta ci banza? Ana nufin ɗan luwaɗi ya ci banza? Bal ka'ida ce a wajen malamai, suka ce abin da Allah ya yi shiru ma mu laifinsa ya fi muni. Ma'ana idan laifi ya girma to Allah yakan yi shiru sai ka je can kwa gaba. Shine abin da Bahaushe cewa wai in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. In laifi ya girma to Allah yakan bari shi da kansa ne zai ɗauki mataki a kai. Kamar yadda 'yan kalare ko 'yan daba suke cewa idan kaga an yi yanka likita ya ɗinke, ƙaramin yanka ne, amma babban yanka sai dai a dangana wa Allah. To in laifi ya yi laifi, Allah yakan bashi ne sai an zo atar da shi. Sai dai malamai sukan yi ijtihadi da kuma abubuwan da aka samu cikin wasu hadisai, kamar hadisin man wajadtumuhu ya amalu amala qaumi Lut faqtulul fa'ila wal maf'ul. Manzo Allah ya ce duk wanda kuka same shi yana aiki irin na mutanen Annabi Lut, to da wanda ake yi da shi da wanda yake yi ku kashe su. Kaga wannan ba za ka same shi a cikin me, a cikin Qur'ani ba. Kuma tabbas na san mutum ko da a ce bai da hankali, in dai ka yadda za a hukunta mazinaci da mazinaciya, to ai wanda ya fi cancantar hukunci shine wa? Mai luwaɗi, mai auren jinsi ko mai maɗigo. Wannan tunani na raba Alƙur'ani da sunna da yin imani da Ƙur'ani da kafircewa sunna, malaman tarihi sukan ce ya samo asali ne tun zamanin sahabbai, amma bayan kashe Sayyidina Umar ɗan Khattab, bayan samun wata ƙungiya da ake kiransu da suna Khawarij.
Waɗanda suna da miyagun aƙidunsu. Daga cikin abin da suka yi fice da shi, kafirta masu manyan zunubi cikin musulmai da kuma halatta jinin musulmi. Khawarij su suka kashe Sayyidina Ali, sun kashe da yawa daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Farkon abin da Khawarij suka fara yi na buɗe wannan ƙofa ta shari shine musun haddin rajamu. Cikin abin da bai zo a Qur'ani ba amma ya zo a sunna, Khawarij suka ce ba su yadda da shi ba, shine hukuncin rajamu. Shine farkon abin da aka fara musawa na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ku ga masu wannan aƙidar har yanzu ba su manta da wannan asalin na kakanninsu ba, shine musun hukuncin rajamu. Rajamu shine idan mutum ya taɓa aure aka kama shi da laifin zina, ko mace ta taɓa aure aka kama ta da laifin zina, me ake musu? Za a kashe su ta hanyar jifa. To su ba su yarda da wannan ba, saboda me? Saboda ayar da ta yi magana akan rajamu an shafe ta, yanzu ba a karanta ta, amma hukuncinta yana nan. Ita ce ayar asheku wa shaykha idza zana ya farjumuhum albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Sayyidina Umar ya ce asalin ta a cikin Suratul Ahzab take, daga baya aka cire ta, da aka shafe karanta ta, amma aka bar hukuncinta, kamar yadda ana samun irin haka da yawa. Mataki na biyu na wannan aƙida shine bayyanar Mu'tazilawa. Su kuma Mu'tazilawa sun bayyana ne a zamanin tabi'ai, zamanin Hasan al-Basri, domin shugaban Mu'tazilawa wanda ya zo da aƙidar, Wasil ibn Ata, almajirin Hasan al-Basri ne. To su kuma mataki na biyu da suka hau na aƙidar shine musun ahadisul ahad, wanda shi ma za ku ji yana daga cikin abin da duk lokacin da mutane suke so su kawo sunnar Annabi hari, to sai sun tono wannan maganar ahadisul ahad, wanda abu ne wanda yake sananne a babin ilimi. Magana wani lokaci takan zo ta hanyar cincirin da mutane, wani lokaci kuma sai kaga waɗanda suka ji ta ba su da yawa, amma ingantattun mutane ne, ingancin su ya kai a karɓi maganar su. To ire-iren waɗannan hadisai su ake kira da ahadisul ahad, wanda wasu suke cewa su ba za su yarda da su ba. To wannan shine mataki na biyu na bayyanar aqidar musu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai mataki na uku a ƙarshen ƙarni na 19 zuwa ƙarni na 20 na hijira, wanda waɗansu manyan shaiɗanu suka bayyana a ƙasar Indiya ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka na Burtaniya, wanda su suka rinka taimaka musu. Mutum na farko ana ce da shi As-Sayyid Ahmad Khan, na biyu ana ce da shi Agha Khan, na uku ana ce da shi Gulam Ahmad Bawazir, wanda waɗannan su ne suka fara tallata aƙidar da wannan salo da muke ganin ta a yau na cewa a wadatu kawai da Ƙur'ani. To daga nan ne ta fara bazama, ta shiga ƙasar Misra, sannan ta ci gaba da yaɗuwa a cikin ƙasashen Larabawa har ta zo ga sauran ƙasashen musulmai. Masu wannan aƙida suna da abubuwan da suke kawowa na shubaha, wanda suke ruɗar masu ƙaramin ƙwaƙwalwa da kuma masu ƙarancin ilimi da bincike zuwa ga aƙidar tasu, wanda kuma a zahiri sai kaga kamar gaske ne, amma ga wanda ya san menene Alƙur'ani kuma ya karance shi daga wajen malamai, ya san wannan kururuwar shedan ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa, ƙa'ida ce wacce da yawa daga cikin musulmi ba sa kula da ita, amma tana da matuƙar muhimmanci a wajen tattaunawa da abokan hamayya, maƙiya addinin musulunci, cikin 'yan bid'a da kuma cikin kafirai. Duk wata hujja, in dai ta tabbata hujja ce da wani mai son zuciya zai kawo hari da ita zuwa ga addinin musulunci, to idan ka tsaya ka natsu a cikin hujjar, za ka samu abin da za ka yi masa raddi. Saboda ba zai taɓa yiwa Allah ya saukar da Ƙur'ani don ya goyi bayan ɓarna ba. Shi Ƙur'ani kullum yana tabbatar da ne gaskiya ne. To duk mutumin da yake maƙaryaci, maɓarnaci, ya karanto maka wata aya wai don ta goya wa ɓarnarsa baya, to in ka lura da kyau zaka gane ayar shi take wa raddi. Ga kaɗan daga cikin shubuhohinsu. Sukan karanto aya ta 50 cikin Suratul An'am, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatadhakkarun." Gabar "in attabi'u illa ma yuha ilayya" da makamanciyarta cikin Suratu Yunus aya ta 15, faɗin Allah: "Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghairi hadha Aw baddilhu, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Da kuma aya ta 9 cikin suratul Ahqaf, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yu'falu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Wannan gabar ta in attabi'u illa ma yuha ilayya, ma'ana wai manzo Allah yana cewa ba na bin komai sai abin da aka yi mun wahayi, ba na bin komai sai abin da aka yi mun wahayi. To sai su kawo faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul an'am, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi. Kaga can ba na bin komai sai abin da aka yi mun wahayi, ma'ana annabi baya bin sunna, haka suke so su nuna. To kuma sai su ce ai me aka yi masa wahayin? Qur'ani. Wannan kuma kuskure ne, ba haka ba ne ba. Tabbas manzo Allah baya bin komai sai wahayi, kuma cikin abin da aka yi masa wahayi akwai ne Qur'ani, amma ba iya shi ba. Sai ka ce ai Qur'ani da kansa ne ya nuna ba iya Qur'ani aka yi wa annabi wahayi ba, maganganun sa ma da yake faɗa wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Daga Qur'ani ya ce ba na bin komai sai wahayi, kuma cikin wahayin nan Qur'ani akwai, sunna ma akwai. Domin da iya Qur'ani Allah yake nufin annabi baya bi sai Qur'ani, to da za a ce in attabi'u illa al-Qur'ana, ba abin da nake bi sai Qur'ani. To amma ka sani Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce. To sai Allah ya kawo lafazi shamili, ba na bi sai wahayi. Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce. Bayan wannan ma akwai wasu nau'ukan na wahayi wanda Qur'ani ya tabbatar da su. Maganar da mala'ika ya zo wa mahaifiyar Annabi Musa, maganar da mala'ika ya zo wa Nana Maryamu da ita, wahayi ce ko ba wahayi bace? Kuma Qur'ani ce? Sai dai Qur'ani ya ba mu labari. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Wahayin da Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa Qur'ani ne? Ba Qur'ani ba ne. Amma Qur'ani ya ba da labari cewa ga yadda abin ya faru. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi, har zuwa ƙarshe. Wahayin da Allah ya yi wa ƙudan zuma na dabarar yadda za ta rinƙa yin gida, Qur'ani ne? A'a. Amma Qur'ani ya ba da labari ne. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. To da ire-iren waɗannan wahayoyi kan duk suna shiga ƙarƙashin wahayi. Manzo Allah yana bin Qur'ani, yana bin sunna. Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce. To sannan sukan kafa hujja ko shubha da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayatihi yu'minun. Da wani hadisi za ku yi imani da shi bayan Allah da ayoyinsa? Sai su ce hadisi a nan magana annabi ake nufi, hadisai, da haka ba za a yi imani da hadisai ba, kawai da Qur'ani za a yi imani. To na farko, kalmar hadis ma'anarta a luga jadid, sabon abu. Kuma shi kansa Qur'ani yana daga cikin sunayensa hadis. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Sannan maganganun annabi ana kiransu da suna hadis. Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa. To idan ka ce fa bi ayyi hadisin, da wani hadisi, shin shi kansa Qur'anin ma ai hadisi ne? In ka ce da wani hadisi, sunna, Qur'ani da kansa ya kira sunna da sunan hadisi. Sannan hadisi da ma'anar Larabci jadid. Da haka a nan ba ana magana ba ne akan cewa da hadisai, ana magana da sabon abu. Sabon abu shine labaran da kafiran Makka suke zuwa da shi don su kishiyanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da yake zuwa da labaran Qur'ani. Abu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe, ya ƴan uwa, akwai hadisan da suke kawo su a matsayin shubaha don su ruɗi mutane da su. Yana da kyau mutane su san su. Hadisi na farko, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yana cikin Sahih Muslim a cikin Kitabu Zuhdi war Raqa'iq, hadisi mai lamba ta 5326, hadisin da annabi ya ce la taktubu anni ghayra al-Qur'an, kan ku rubuta wani abu daga gare ni in ba Qur'ani ba. Wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhuhu, duk wanda ya rubuta wani abu daga gare ni wanda ba Qur'ani ba to ya shafe. Sai su ce ai annabi ne ma da kansa ya ce a shafe hadisai, da haka babu wani hadisi rubutacce, ƙarya ne. To wannan hadisi tabbas a cikin littattafan sunna yake. To amma a cikin littattafan sunna akwai hadisan da suka nuna cewa annabi kuma ya ce a rubuta hadisai.
Kuma sukan kafa hujja da hadisin Sayyidina Umar da ya ce hasbuna kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu. Idan ka ce musu ‘yan Kala Kato, saboda sun ce su Qur'ani zalla za su bi, sai su ce maka yayi ba mu ne farkon ‘yan Kala Kato ba. In haka ne ma Umar ne ya fara, tunda Umar shi ya ce littafin Allah ya ishe mu. To abinda malamai suke ba su amsa da shi shine, a ka'idar littafi, Qur'ani da kansa ne ya faɗi wannan ka'idar, ba za ka ɗauki wani abu a cikin littafi ka ki ɗaukar wani abu ba. A cikin Sahihul Bukhari da sauran littattafan musulunci, a cikinsu ne hadisan kar a rubuta hadisi suka zo da kuma hadisan a rubuta. Me yasa kuka ɗauki na kar a rubuta, kuka bar na a rubuta, kuka ki ɗaukar su? Domin ya tabbata hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce uktubu li Abi Sha, ku rubuta wa wani mutum sunansa Abu Sha. An yi huɗuba ce ta hajjin bankwana mai tsawo, ya kasa riƙewa, ya ce ya ma'aikin Allah, ni ba zan iya riƙewa ba, a sa a rubuta mun. Sai annabi ya ce ku rubuta masa. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Sannan ga hadisin Abu Huraira har ila yau, Abdullahi Abu Huraira da kansa yake cewa ma kana ahadun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama a'lama minni bi hadisihi illa ma kana min Abdullahi bin Amr, fa innahu kana yaktubu bi yadayhi wa ya'i. Ba wani daga cikin sahabbai wanda ya fi ni sanin sahabban hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai Abdullahi dan Amr, domin shi yana rubutawa da hannunsa kuma yana haddacewa. Sai Abu Huraira ya ce azina lahu an-nabiy sallallahu ista'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil kitabi anhu fa azina lahu. Shi da kansa ya tambayi annabi ya masa izinin ya rinka rubuta hadisai, kuma annabi ya masa izini. Wannan hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari, yana cikin Fathul Bari da Hafiz Ibn Hajar a cikin Kitabul Ilmi da Manaqib na Abu Huraira, juz'i na 1, shafi na 250. Wannan yana nuna maka cewa duk mutumin da ya ce ba zai yarda da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama ba, na farko Ƙur'anin ma ba zai yarda da shi ba, domin hanyar da Ƙur'ani ya zo ita ce hanyar da hadisi ya zo. Sahabban da suka kawo mana Ƙur'ani su suka kawo mana me? Hadisi. Shi yasa Ƙur'anin ma yana da ruwayoyi kamar yadda hadisai yake da me? Ruwayoyi. Har ma malamai suna da ka'ida, ar-riwaya al-qira'atani kar riwayatayn, qira'a guda biyu ai kamar ruwaya ce guda biyu. Shi yasa shi kansa wanda yake cewa bai yarda da sunna ba, bai yarda da hadisai ba, ce da shi karanta min Qur'ani, da ya gama karatu kace wannan qira'a wace ce, ruwaya wa zai ce maka ce, to ya kuma zaka ce ruwaya? Da haka ya ɗan uwa, mu fahimci cewa wannan abu kuruwa shedan ce, kuma abubuwa ne na ƙarshen zamani, faruwar su ba makawa sai sun faru, saboda manzo Allah ya alƙawarin za su faru. Amma mafita shine mutum ya dage da karatu. Ba komai yake sa irin waɗannan shedancin suke samun karɓuwa ba a wajen al'umma sai nisan su da ilimi. Kuma babu abin da yake maganin irin waɗannan fitintunu sai karatu. Ba wani Ahlus sunna da yake cewa hukuma ta hana wani yada aƙidarsa, amma abin da kullum Ahlus sunna suke kira shine duk mutumin da ya zo da wata aƙida wacce ta ci karo da musulunci, hanyar da za a bi a gane gaskiya da ƙarya don a ceci al'umma, to shine a zo a kawo wannan mutumin, a kawo mu Ahlus sunna da malamanmu, a zauna a yi ɗan ƙure. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Ko a gwamnatin Fir'auna, ita ce gwamnatin da tafi kowace gwamnati ta kama karya a duniya, amma da tattaunawa ake maganin mabarnata. Da haka 'yan tatsine da muke faɗa muke nanatawa, ba muna cewa gwamnati ta hana ku wa'azin ku ba ne, a'a, amma abin da muke cewa shine ku zo a zauna. Fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Domin ta haka ne ake gane gaskiya da ƙarya. Hukuma ta yi wannan dan ta ceci kwakwalen masu raunin imani, kuma wannan shi zai tabbatar da zaman lafiya. Da an yi wannan, duk wanda kaga ya tada hatsaniya ko ya ce kar a yi, to mai abun faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa, kuma inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Da wannan nake jan hankalin waɗansu daga cikin 'yan bid'a, musamman 'yan sufanci, 'yan ɗariƙar Tijaniya, wanda zuciyarsu su ba abin da ta cika a kai irin su yi abin da za su ɓata wa ahalin sunna ko su ba su haushi. 'Yan addinin ba wa mutane haushi. Da haka yau za ka ga sun je coci neman taimako, ma'ana wai dan a ƙarfafa musu gwiwa su yaƙi 'yan izala. Su je wajen 'yan Kala Kato, nan ma a ce an haɗa kai. To mu duk wannan baya damu mu. Daman aljani abokin shaiɗan. Za mu ce ta tadda mu je mu.
Amma ita gaskiya ba ta buƙatar taron dangi, sai dai ita ai mata taron dangi, kuma duk da haka Allah ya taimake ta ya ba ta nasara. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu dage da karatu, mu dage da sauraron malamai, mu dage da zuwa makaranta, sannan mu ci gaba da yi wa kanmu da kanmu addu'a. Allah ya kare mu daga fitintunin ƙarshen zamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan muhabara mai muhimmanci wanda take raddi ne wa wanda suke da aƙida da ‘yan Kala Kato ko kace mai tafi ne, wanda a yanzu take cin kasuwa a social media. Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya sa za a ke magana a irin wannan, saboda kamar yadda Bahaushe ke cewa ne, a rashin kira karen bebe yake bata. Wato wasu abubuwan in ba ana fitowa da su ba, ko shakka babu za a samu wanda za su bi. Shi dai wannan addini na musulunci shekara 1400 da wani abu ana yin sa, kuma ana yin sa ne a bisa abin da Alƙur'ani da hadisan manzo Allah su suka zo da shi, kuma a bisa fahimtar magabata, sahabban manzo Allah sama da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. To suka zo da wannan addini, kuma akan Alƙur'ani da sunna suka ɗora musulmi, kuma akan sa ake tafiya. To amma daga baya an yi ta samun wasu fitintinu na ƙoƙarin gurɓata asalin ita aƙida ta farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbansa a kai. Suka ta shigo da wasu abubuwa na fitina wanda manzon Allah ya ba da labarin su a cikin hadisin sa ingantacce, yana cewa: "Badiru bil a'mali fitanun ka qita'il laylil muzlim, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, wa yusbihu ma wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran." Akwai fitintunun da za su zo kafin duniya ta tashi, wanda za ka iya wayan gari kana musulmi amma zuwa yamma ka zama kafiri, ko kana musulmi da yamma kafin gari ya waye ka fita daga addinin musulunci. Amma manzon sama ya ba da rigakafi da ya ce: "Badiru bil a'mali, ay bil a'mali salihah", ku yi gaggawa wajen yin ayyuka na gari don kar ku je ku faɗa cikin wannan fitintunu. Amma fitintunun da su daga cikin muhimman ayyuka da mutum zai yi wanda za su ba shi kariya daga fitintunun zamani shine akwai ƙoƙarin fahimtar addini, ingantaccen fahimta daga Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Duk wanda ya riƙa Alƙur'ani da sunna, to yana so ya ɗora ka akan ra'ayinsa ne. Babu yadda za a yi ka yi addinin nan ba tare da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ban kaje Kala Kato a gefe, duk sauran yan bidi'a, in ka ce mutum ba Ahlus sunna ba ne, in dai mai hankali ne, to zai ji ka zage shi. Shi ma yana da awon shi ma Ahlus sunna ne. Saboda duk masu hankali sun yadda addinin musulunci bai yiwa sai an bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yadda ake rigimar akan sunnan kake ko ba akan sunnan ba, kowa yana da awon cewa shi Ahlus sunna ne, amma sai dai ayyukan ka su nuna kai kana bin sunnan ko kuma ba ka bi. Amma su kuma wannan da suka ce kwata kwata ba wani abu sunansa sunna, ba wani abu sunansa hadisi, sai dai Qur'ani kawai. To mu abin da muka yi imani da shi, Qur'anin ba za ka fahimce shi ba sai ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi aka saukar da Alqur'ani, kuma shi ya san ne Alqur'ani ya kusa. Kuma malam ya ja mana ayar wanda a ko ina an zai magana yan Kala Kato sai an kawo ta: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim." Abu biyu aka ba manzon sama aiki dangane da Alqur'ani. Na farko shine isar da Alqur'ani duk inda bai je ba, a kai shi a kai a karantar da mutane shi. Na biyu kuma ya musu bayani mai Alqur'ani ya kunsa. Haka malaman tafsiri suka fassara wannan aya. Saboda haka sunnatu sharihatu lil Qur'an, sunna tana bayanin Alqur'ani.
Mala ya kawo mana misalai da yawa na fassaran abubuwan da ba za ka gane su ba Alƙur'ani sai ka biyo sunna. Abubuwan da Ƙur'ani bai ambace su ba amma sunna ta ambace su. Amma me yasa za a bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi? Saboda Ubangiji ta'ala ne ya ce a bi. Ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasula. Ku bi Allah, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi. Ya ce wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Me zai yi Allah da manzonsa su yi hukunci wani ya ce yana da zaɓi ba? Ai abin da manzon Allah yake hukunta ba duka ne yake cikin Alƙur'ani ba. Da sai a ce kawai ka bi Qur'ani kawai, amma aka ce ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To me yasa aka ce in ka bi manzon Allah ka bi Allah? Saboda ai akwai hadisansa, akwai maganganunsa, akwai ayyukansa. Mutumin da ya ce bai yadda da hadisan manzon sa ba, Qur'ani kawai, to kai na fassara maka Alqur'ani da ra'ayinsa ne. Ra'ayinsa yanzu kake bi, in dai ka bi shi to kana bin ra'ayinsa ne. Ka bar manzo Allah sallallahu sannan kuma ka bar fahimtar magabata, don su ma da hadisan suka dogara suka fassara Alqur'ani. To da haka shi duk wani abu tun da ya maka inkarin hadisai, ya ce hadisai babu su, to sauran da tafi magabata ma babu su, wai shi yasa ake ce musu ƙara ƙato. Duk abin da ba Qur'ani ba wani ƙato ne ya faɗa. Amma ba sa son wannan sunan, kamar yadda ba sa son sunan Mai Tatsine. Wannan aƙidan ta daɗe a Najeriya, ba sabuwa ba ce. Mun sani an yi Mai Tatsine sun yi yaƙi ma, an kakkashe mutane a garuruwa daban, har a nan jihar Adamawa an yi Mai Tatsine. A da lokacin da ba social media, wasu ma suna nan a garin suna wa'azi, ba a san ma suna yi ba. Amma da social media ya zo, wanda yake mai da wanda ba malami ba malami, shikenan sai suka fara bayyana. Sannan da mutane kuma suna son baƙon abu ne, da za ka faɗi abu muhimmi a social media wanda kowa ya yarda da shi, ba fitina a cikinsa, to za ka ga yaɗuwansa bai zai yawa ba. Amma in ka zo da wani sabon abu wanda ta da ƙura ne, to za ka ga ya karkaɗe ko ina. To sai aka yi ta tallata wannan aƙida ta wannan ɓangaren, har ma mutum ya zo yana burge mutane, alhalin wata kwangila ya ɗauko, mun san da ya je karatu a ƙasan da ya je karatu, ya zo yana yaɗa wannan abu. Musulunci babu abin da babu a ciki, tun daga lokacin da Allah ta ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba abin da babu a musulunci. Lokacin sahabbai farko farko babu wannan fitina. Duk abin da zaka karanta na addini tacaccen zaka karanta. Amma daga lokacin da aka fara samun khawarij, aka fara samun yan shi'a da mu'tazila da jahmiya da sauransu, wanda manzon sa ya ba da labari dama za a samu irin wa'annan mutanen. To daga nan lokacin ne kuma sai zama na dole kuma a cikin karatun sai ana yin raddin shubuhohin wanda suke son su bata addinin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma manzon sa ya ce dama yahudu sun kasu kashi 71, nasara 72. Yace wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Amma na al'umma za su kasu kashi 73, amma ce dukkaninsu suna wuta ne, kullum fi nari illa wahida. Dukkaninsu suna wuta sai jama'a ɗaya. Su wane ne? Yace man kana ala misli ma ana alaihi yawma ashabi, wanda yake addinin sa irin yadda nake yau ni da sahabbaina, suna wanda ba za su shiga wuta ba. Wani irin addini sahabban manzo Allah suka yi? Shine bin Alqur'ani da sunna. Imam Malik yana cewa la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara ƙarshe wannan al'umma sai abin da ya gyara na farkon ta. Menene ya gyara na farkon? Shine ar-ruju ila kitabi wa sunna, ko ba zuwa ga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu shi yasa ilimi yanzu yake ƙara wahala. Bayan ka karanta mai kyan shi addini kenan, aƙida mai kyan, sai kuma ka zo ka karanta gurɓataccen da kuma raddin da aka mata. Yanzu littattafin magabata duk ba za su wuce akwati guda ɗaya ba. Wani littafin da bai wuce akwati ɗaya ba, amma yana da ilimi. Amma yanzu za ka iya cika ɗaki da littattafai saboda me? Saboda wannan ya tada fitina an masa raddi, an yi rubutu, wannan ya tada wannan fitina an masa rubutu.
Daga nan ne aka dinga samun littattafai suna abin da suna karuwa. To abin da ya zama wajibi akan mutum shine ya tsaya ya zama mai hankali, ya yi tunani. Wai addinin nan kafin zuwan wa'innan mutane ba a yi sa ne? Ana yi. Shekara 1400 da wani abu ana yin sa. To duk wanda suka yi addini nan a baya barna suka yi, ba addini suka yi ba. Sai wani ne yau yanzu zai zo ya ce maka wai ga kalan addini da za ka yi shine addini. Ka yi watsi da maganganun manzo Allah sa sama, Qur'ani kawai zaka bi. In ka bi Qur'anin ko maganganunsa ne zaka bi, domin bayanin da zai maka na tafsirin Qur'anin daga ra'ayinsa ne zai ɗauko. Ka ke yanzu kana bin Qur'ani da dan Kala Kato. Maimakon kana bin Qur'ani da manzo Allah sa sama, to yanzu kana bin Qur'ani da dan Kala Kato ne. Domin shi zai maka bayanin abin da Qur'ani ya kunsa. Don larabci kawai bai isa ya fito da ma'anar wasu ayoyi ba. Dole sai ka koma ne magabata suka fassara. Hadisai ma sai ka koma sharhin magabata wasu kafin ka gane su. To sai ka zo kai ka yadda wai ga wani ya zo da sabon abu ya zo yana burge ka. Amma alhamdulillah, kamar yadda maza su ya ce ku yi gaggawa wajen yin ayyuka kafin fitintunun nan su bayyana, kar ka je ka zame ka ɓata. To sai Ahlus sunna ya zama su tuntinin aikin su shine karantar da Alqur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Wannan shine babban aikin su, don babu wani abu sama da fahimtar addini. Duk wata ibada da za ka yi bayan fahimtar addini ne, daga musulunci sai fahimtar addini. Idan ka riga ka fahimci addini ingantaccen fahimta, ba za ba wata aƙida da za ta zo maka ta zo ta ɗauke maka imani ko ta riba ka da Allah, ta riba ka da manzo Allah sai kuma babu. Shi yasa da suka bayyana din yanzu suke cin kasuwarsu, in ka lura yan bid'a ne suke bin su. Yanzu ka taɓa jin ɗaya daga cikin su ya je wajen Ahlus sunna ko ya kawo masa ziyara ko ya zo ya ce su haɗa kai? Wallahi bai isa ba. Babu wani ɗan izala da zai zama Kala Kato. Saboda me? Saboda yana da rigakafi na dalilai na Alƙur'ani da hadisan manzo sama akan aqidan sa wanda aka dora shi. Babu wani Ahlus sunna da zai zama ɗan Kala Kato, saboda dama shi akan dalilai yake tafiya na Alƙur'ani da sunna. To suwa za a bi? Su ne wanda dama addinin su tatsuniya ne da ba da labari. Kawai in wani ya faɗi abu kawai shi kenan. Kawai kai aiki da zuciyarka ba da hankalinka ba. An gaya maka ko hankalinka bai kawo ba, zuciyarka bai ta kawai kai. To shi yasa duk abin da aka yayi ko aka kawo musu sai su bi wannan. Amma mun sani babu wani ilimi na addinin musulunci sai idan yana da dalili daga Alqur'ani da sunna. Al-ilmu ma'rifatul huda bi dalili ma za ka wata qalilu yastawiya. Sanin shiriya da dalilin ta daga Alqur'ani da sunna shi ake cewa ilimi. Baya daidai da takalidi wanda dama shi ya saba duk abin da malamin sai faɗa kawai shi kenan, ko abin da shehin sa ko waliyin sai faɗa shi kenan. To ai shi dama kowa ya ma ɗebo kwashe kwashe sai ya gaya masa zai yi ta, zai iya sake wannan ya kama wannan, domin bai da wata madogara. To shi yasa kaga an zo da wani abu wanda ya canja addini, amma kuma an zo an mai da mutane wawaye da wani salo da ma ai Kala Kato sun canja salo. Sai suka ce su Bukhari da Muslim suke karyatawa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ne a cikin Bukhari da Muslim? Maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai ya mai da kai wawa. Yana karyata hadisi, amma in ya ce manzon Allah yake karyatawa kaga ba za ka yarda da shi ba. Sai ya ce ai Bukhari da Muslim yake karyatawa. To littattafan hadisi yake karyatawa wanda suka ruwaito shi, ba Bukhari da Muslim ba. Kuma su yan bidiya suka loko har wani yana cewa wai ai Bukhari alwalarsa ta warware, wai alwalarsa ta warware. Shikenan rana ɗaya an kai masa ziyara an canja masa a gida. Sannan kuma aka zo da sunan wai zaman lafiya, wai shine jakada na zaman lafiya. Shikenan a zo a haɗa kai a zauna lafiya har da waɗanda ba musulmi ba. To dama muna yaƙi ne. In ka zo wanda ba musulmi ba ana yaƙi da shi, shi ya tsokana. Rigima ce ta wannan kuma tsakanin musulmi da musulmi ma ana yi. Ko da haka musulunci yana da shuruɗinsa na yaƙi. Ba haka kawai za ka zo ka kama kafurai ka zo ka kama yaƙansu ba. Ba ga sunan muna makwataka da su ba. Akwai wanda muka taɓa yankawa ko muka zo muka harbe shi da bindiga? Amma in rikici ya taso kuma wannan dole a yi shi. Ko aka ce ba za ka yi addinin ka ba, dole ne wannan sai inda ƙarfin ka ya ƙara. Amma sai ya ce Ahlus sunna wai ba sa son, wai su ne suka kawo fitina a duniya. Suka zo suna gaya wa waɗanda ba musulmi ba, suna cewa a yaƙe su wai saboda hadisin da ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Wasu sun kafa hadisi da dalili ne suka ce a yaƙi waɗanda ba musulmi ba, su suka kawo fitina.
Kaga yanzu ya mai da su wawaye. Yanzu Qur'ani ne ya kawo a yaƙi wanda ba musulmi ba ko hadisi? Ya zai da ayoyin qatilul ladina yalunakum min al-kuffari wal yajidu fikum ghilza wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilukum kaffa? Ayoyi nawa aka ambata na jihad? Duk ya haɗe zai ce maka hadisi, kamar hadisi ne kawo yaƙi ma gaba ɗaya ko jihadi. Amma ko da Qur'ani ya ce a yaƙi wani, akwai sharuɗai da aka samo daga hadisin manzala sa sama kafin a yi wannan yaƙi. In bai cika wannan sharuɗin ba kuma ba yadda a yaƙi ba. Shekara nawa Ahlus sunna suna karantar da Alqur'ani da sunna? Sun zo bindiga ne suna harbe mutane? Babu wannan. Kuma duk wanda ya zo ya ɗauki wannan, ya zo ya ɗauki wannan aƙidan, to ya fita daga jerin Ahlus sunna. Ko da da yana cikin su, za ga malamai Ahlus sunna suna masa raddi saboda jihadin bai cika sharuɗansa ba. Inda ya cika sharuɗansa kuma, manyan malamai sunna ne za su fito su ce a zo a yi wannan abu, domin shi ma addini ne har duniya ta tashi. Amma ana so a mai da kai wawa, sai a dinga gaya maka wannan. Sun ɗauki wato musulmi kamar wasu wawaye ne marasa wayo, cewa wai za su yi wa sauran ƙungiyoyi na bidiyoyi, za su yi musu aiki, yanzu za su yi wa Ahlus sunna ritaya, saboda haka su suna tare da su 100%. Sai suka zo ba suka wannan. Aka zo aka yi taro na neman haɗin kan al'umma, sai aka ce wa ai Ahlus sunna suna neman taimakon wa'inda ba Ahlus sunna ba, wai domin a wa'inda sun addabe su. Yanzu fi sabilillahi, abinda wannan mutumin yake ya kai cikin cokali na abinda yan bidi'a suke wa Ahlus sunna, sauran yan bidi'a. Shi shi kadai mene shi? Kuma shi da barnansa a bayyane take, ba fa a ɓoye take ba. Mutumin da ya ce maka kar ka bi maganganun manzo Allah sallallahu alaihi bai rage maka. To shi yasa a yan bidi'an ma masu hankali ba su yarda da shi ba, ba su yarda da shi ba. Amma sai ce in dai Muhammadawa ne suka yi masa raddi, shi bai musu raddi ba, ya ɗau wannan alƙawari. Ya ce ko mangarin sa wani ya zo ya shi bai zai masa raddi ba. Me yasa? Saboda ya wautar da hankalinsu, ya nuna cewa yana tare da su, su su yarda da shi. A sai shi ne yake neman ɗaukin su, shi yake neman su taimake shi akan Ahlus sunna. Shi yasa duk yanda suka yi masa ba zai musu magana ba, amma Ahlus sunna ne magana kuma za a masa raddi. Zuwa ga wata zai ce wai ka zo ku haɗa kai, zai taimake ka, zai yi kaza kaza, ya bayyanar da aƙidansa in ba zai iya bayyana ta 100%, don har yanzu ba wai ya bayyana ta gaba ɗaya ba ne. Yau wayo ne kawai ake yi, akwai abin da ba zai iya faɗa ba. To kuma wannan shi ne dama alamun bidi'a. Shi ɗan bidi'a bai isa ya bayyana maka aƙidansa gaba ɗaya ba, sai dai in ka loku, ka riga ka shiga, ka yi zurfi ta yadda ba za ka masa inkari ba, to sai ya gaya maka sauran abubuwan da ya ɓoye saboda muni. Amma Ahlus sunna komai nasu a bayyane yake, babu wata aqida wanda take koyi ta. To in ka ga mutum yana kokkoye abu, ba zai iya fitowa a fili ba, ana ta yin kuskurima, ana ta maka wayo, ba za a fito a fili a ce maka ba ruwansu da maganganun manzon sama, ba ruwansu da kaza ba. A nuna maka son manzon Allah, amma ana inkarin sunnansa, ana inkarin abin da ya zo da shi, amma ta hanyar wayo ba za a fito maka a fili a gaya maka ba. To kai ka tabbatar cewa wannan mutumin yana so ya dora ka akan bata ne. To haka kuma al'adan yan bidiya suke gaba ɗaya, akwai abin da ba sa iya faɗansa, sai dai su ya su ne za su iya faɗa. Umar bin Abdul Aziz yana cewa idza ra'aita qauman yatanajawna fi amri dinihim fa'lam annahum duna al'ammati fa'lam annahum ala ta'sisi dalal. Idan ka ga mutane suna ɗan ganawa cikin al'amarin addinin su, ba sa son sauran jama'a su ji, sai dai su dinga faɗa a sirrance. Umar bin Abdulaziz ya ce ka tabbata suna assasa ko suna kafa wata bata ne, bata suke so su shigo da ita cikin al'umma. To shi yasa ɗan Kala Kato bai isa bai fito a fili a yanzu ya bayyana da aƙidarsa ba, amma in ya kwashi abin da ya kwasha, to yana tabbatar maka wata zai bayyana. Yanzu yan Shi'a, kafin a samu Shi'a a nan ƙasar Najeriya, da bai aka fara ne? An fara da shari'ar Qur'ani ne. Shari'ar Qur'ani, a zo a yaƙi gwamnati, ai shari'ar Qur'ani, wai ba a san shari'ar Qur'ani a musulmi? Amma da aka tafi aka tare jama'an suka yadda, daga baya sai aka zo aka ce musu to fa ga wata mazhaba nan, duk abin da ake yi nan na ibada, wai addini da aka sani a Najeriya tun tuni, shi yanzu ba shi ba ne, ga nan mazhaban Shi'a ita ce mazhaba. Saboda haka sai ka shiga ne. A daga nan sai suka dare biyu, wasu suka gane suka fita, wasu kuma suna nan sun san cewa ma wasu ma sun san ɓata ne, amma ai wannan in kai haka ka ji kunya, duk faɗan da kai akan wannan abu yanzu ka zo ba haka ba ne. Akwai malamin da ya je Iran ya dawo ya gano duk abubuwan da ake na sirri da sharrin Shi'a, ya zo ya kase guda, kuma babban malami ne a Katsina yake.
Ya zo ya kaset guda, ya tona asiri, ya gama. Aka dinga yaɗa wannan kaset ɗin lokacin ba social media, shekara kusan 30 da ya shige. Amma daga baya sai ya zo kawai ya zo ya faɗa cikin shi abu. Duk abin da ya faɗa na ɓarnan da ya zo sai ya dinga wai ba a fahimce shi ba ne. Wani abu ma da aka tambaye shi ma ya ce, anya ni na faɗa kuwa? Allah, ni ban san lokacin da na faɗa ba. Ya riga ya shiga, shi ya ɗauka in ya zo wannan bayanin za a goyi bayansa, bai ɗauka akan shi an ake son a ɗora su ba dama. Daga baya sai fahimci ba to ai shi an ake son a tafi a kai, ba haka ba zai samu matsala. Shikenan sai tafi, sai shiga shi a kawai. Gashi ne yana baƙin rawani, yana daga cikin manyan manyan malaman su. To saboda haka dama shi ta duk bidiya da ka sani za a fito maka ta wani ɓangare ne, sai an zo sai a zo ka. Muktar lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein, sai ya fito ya ce sai an ɗauki jinin man, sai an ɗau fansar jinin jikan manzo Allah sallallahu alaihi ya tada hayaniya, sai an yaƙi jikan manzo Allah sama a kashe shi, jininsa ba zai tafi a banza ba. Gafa shugabanni fa manya manya, ga sahabban manzo Allah sama, amma shi kawai ya tara jama'a, ya tara jama'a, ya tada kura, sai an ɗauko fansa jinin manzo Allah sallallahu alaihi. Ba ruwansu da wasu manyan malamai ko bai ai shawara da su, kuma ga shugabanni na addini. Sai da ya tara jama'a, ya tada kura, da jama'a suka haɗu gaba ɗaya, sai ya ce musu, to ni annabi ne, ni ma an aiko ni. Shikenan. Ya ce shi ma ana masa wahayi, annabi ne. Aka ga Abdullahi bin Abba, aka ce Mukhtar ba ya ce wai shi ma ana masa wahayi. Ya ce eh, gaskiya ne ana masa. Sai hankalin su ya tashi. Ya ce ai wahayi kala biyu ne, akwai wahayin Allah, akwai wahayin shaitan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Kaga shaitan da ba yana yi wa waliyansa, mutanensa ya wahayi. Ya ce to wahayin shaitan ne. To sai da ya tara jama'a, kaga dai in an ce a zuwa ɗau jini, ba za a yi da jikan manzon Allah a kashe shi jinin sai tafi a banza ba, ku zo mu ɗau mataki. Duk mai son maza sa zai ji wani abu in ba yana da zurfin tunani ba. Sai da ya gama haɗa mutanen, sai ya zo ya musu talle shi annabi ne. To duk wata ɓata da ka gani yanzu haka, wannan aƙidan alaƙaton suna lulluɓe ta ne. Ai ba sa gaya mana, ba sa faɗan komai. Abin da kake ji a social media ba shi ne haƙiƙanin ba. Ana ɗan lulluɓa ɗan abin da suka fito da shi ɗin ma, kaga suna ɗan fakewa cewa ai Bukhari suka ƙaryata da Muslim, ba manzala sama. To bari ka gani su tare jama'a, za su fito da haƙiƙanin aƙidan su, ba addini ba ne, ba addini ba ne. Za su fito da abin da suke son a yi ɗin, sai kaga addinin nasu ka kwatanta da naka da addinin musulunci, menene a nasu a ciki? Amma ba za su fito a fili su faɗa ba. Wannan shine abin da muke so mutane su fahimta. Ka ji tsoron Allah. Addini nan dai ba sabo ba ne, tun tuni akwai shi a zamanin manzo Allah, kuma ana karantar da shi, kuma a littattafai yana nan a rubuce, ga Qur'ani, ga tafsirai, ga hadisan manzo Allah, ga kuma sharhin da aka yi. Su Imam Malik, su Imam Shafi, su Imam Abu Hanifa, su Imam Ahmad, duk wannan addini suka yi yanda muke addini na aka suka yi. Abubakar da Umar da Usman da Ali, sahabbai, duka irin wannan addinin suka yi. Sai yau wani ya zo ya ce ya canja maka, wai ga yanda za ka yi ba shi ba ne, kuma na san ya zama daidai na wancan bayan Allah na gari, shi kuma ya zama ba daidai ba, sai ya zai yi? Ba zai taɓa yiwa ba. To amma idan hankalinka baya jikinka, za ka iya yadda. In aka kwashe maka hankalinka, aka mai da kai wawa, ka zo ka zama wawan, to duk abin da aka gaya maka za ka yadda, ba za ka yi tunani ba. To da haka Ahlus sunna mun gode wa Allah subhanahu wataala, ba mu samu wani guragobi ba ko guda ɗaya. Dama da zai dan da yake bidi'a ka dama ai ba aiki yake da sunnan ba. To da haka in an zo ana inkarin ta ma, dama shi ma akwai hadisan da ba ya iya karantar da su, akwai hadisan da baya aiki da su, kaga ya dan samu dan ƙwarin gwiwa ne kawai ko wani abu. Amma wanda shi bayi da wani abu sai Alqur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata, ba zai shiga wannan aqidan ba kwata kwata, ba za ta masa tasiri ba. Allah ya tabbatar da mu akan imanin mu da tsoron Allah. Sheikh Abubakar, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Wanda suka gayyato shi, kwamitin matasa na masallacin Juma'a na Dobeli, Allah ya saka masa da alkhairi, bisa jagorancin shugaban Izala na jihar Adamawa, Alhaji Sabo Magaji, da kuma sakatare Alhaji Usman Ibrahim, da ma'aji Sheikh Ali Mamman Shu'aibu, Allah ya saka musu da alkhairi. Abba Islamic Center su suka ɗauki wato nauyin babanci ko saukan shi malam, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara mana fahimta na addinin musulunci. Ko ne abu ne? Shi kenan? Ya ko? Na? Sai gobe. To insha Allah gobe akwai wa'azi na mata da safe ko? A wani hall ne?
Abubakar wani ko? Abubakar Gwani Jibi Islamic Center a nan Yola Shagari kenan ko?